إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana, wato ranar Juma'a 19 ga 19 ko 18, 18 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442. Yau ita ce ranar 30 ga watan huɗu, shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya ƙara haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da yake gudana a wannan masallaci. Idan ɗan uwa ba a mance ba, mun tsaya ne a cikin Suratul Baqara, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء
Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Na.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Na.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya da muka fara a jiya yake cewa daga cikin mutane akwai wasu munafukai. Allah da kansa ya faɗa, yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, maganarsa sai ta burge ka, sai ka ɗauka naka ne, ka ɗauka na Allah ne, ka ɗauka yana tare da kai. Daga cikin mutane akwai wanda za ka yi zato yana tare da abin da kuke yi, wa yushidullaha ala ma fi qalbihi, ya rantse da Allah cewa ba abin da ke zuciyar shi sai alheri, babu abin da yake so sai ci gaban wannan masallaci ko sai ci gaban addini. Allah ta'ala ya ce wa huwa aladul khisam, alhali mai tsananin fitina ne, mai tsananin husuma ne. Wa idza qila lahu taqillaha, Idan aka ce da shi wani a ji tsoron Allah, a duba inda za a koma, ina ake yanzu kuma ina ne makoma, to akhazathu al-izzatu bil ithm, nan ne fa girman kai da son yin laifi sai ya taso masa. Kamar sa a matsayinsa na kaza a ce ji tsoron Allah, mu ne fa kaza, mu fa kaza ne, ya za a ce mun ji tsoron Allah? Ba na jin tsoron Allah ne? Akwai nau'in mutanen da in aka ce musu su ji tsoron Allah haushi suke ji. Daga ciki akwai malamai. Idan an ce malami ya ji tsoron Allah sai ga kamar an rena shi. To aka ce ma annabi ma ya ji tsoron Allah, ya ayyuhan nabiyyu taqillah.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Inna Allah kana aliman hakima.
إن الله كان عليما حكيما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzansa annabi Muhammad, ya ce ya kai wannan annabi, sai da aka kira hankalinsa aka ce ya kai wannan annabi, sai aka ce ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Wannan fa ana magana ne da annabi Muhammad. To kai kuma wace malinta ce taka? Ina malintaka ta tsaya in ana maganar manzon Allah? Amma an ce annabi ya ji tsoron Allah, kai an ce ka ji tsoron Allah, kana ganin kai shugaban ƙungiya ne kai? A'a, shugaban wani masallaci ne? A'a, limami ne kai? Ko babba ne kai? Kai ka wuce a ce shugaba ka ji tsoron Allah. To me kake so a ce? A ce kar ka ji tsoron Allah? Eh? Ko ba haka ba? A ce kar ka ji tsoron Allah ko a ce ka ji tsoron Allah, wane ne daidai? Tunda aka ce wa annabi ya kai wannan annabi ittaqillaha, to kowa ana iya ce mai ji tsoron Allah. Daga cikin waɗanda ba su so a ce musu su ji tsoron Allah akwai masu mulki na siyasa da na sarauta. Da zaran an cewa na ka ji tsoron Allah to fitina ta so. Ƙarshe yana iya sa ma a ɗaure ka, wai dan ka ce ji tsoron Allah. To me za ka ce? Eh? Kar a ji tsoron Allah. Wane ka ji tsoron Allah? Eh? To sai yaya? Sai yaya? So don haka ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. Kowa ya yi wallazina amanu taqullaha. Wurare da yawa Allah ya kira a ji tsoronsa. To shi munafuki da wanda yake da ciwo a zuciya, idan aka ce masa ya ji tsoron Allah to sai ya ɗauki ɗabi'a irin ta kafirai, sai ya riƙa jin zafi. Shine babban malami a Zamakhshari yake cewa wa hadhihi al-aya, wannan ayar da ake magana a kanta shabihatun bi qawlihi ta'ala, ta yi kama da irin faɗin Allah inda yake cewa wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بخير من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Allah ta'ala ya ce su waɗannan kafirai da waɗanda suka bi hanyar su munafukai, idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan ana karanta musu ayoyin mu bayyanannu, ta'arifu fi wujuhil ladzina kafarul munkar, a fiskan kafirai zaka ga cewa ba sa son wannan magana da ake. Da zaran ana faɗin abin da mutum baya so, fiskarsa tana nuna baya son wannan magana, baya jin daɗinta. Ta'arifu fi wujuhil ladzina kafarul munkar. Allah ta'ala ce yakaduna yasuna bil ladzina yatluna alaihim ayatina, suna gab kamar ka ce za su yunkura su damƙe waɗanda suke karanta musu ayoyi, kamar za su kama su, kamar su kama malamin su cinye shi, haka suke yi. Allah da kansa yake wannan bayani, yakaduna yastuna bil ladzina yatluna alaihim ayatina. Allah ta'ala ce kul, ka gaya musu, afa unabbi'ukum bi sharrin min dhalikum, in gaya muku abin da yafi wannan sharri. Allah ta'ala ce annaru, Wuta wa'adaha Allahu allazina kafaru. Allah ya tattalin wuta don waɗanda suka kafurta, wayanda suka yi tawaye ga ayoyin Allah. Idan aka ce kafurci, ana nufin wayanda suka fanɗare wa ayoyin Allah. To wuta ta tabbata gare su. Wa bi'sal masir, tir da wutan jahannama a matsayin makoma ga mutum. Allah muke roƙo ya tsare mu. Munafukai, ya jama'a, munafunci mummunar ɗabi'a ce, wani irin bala'i ne, kuma yana shigowa a hankali ya shiga zuciyar bawa ba ma tare da bawan ya sani ba. Munafunci yakan gargada ya shiga zuciyar bawa, ya samu wuri ya zauna, a wayi gari ana fama da shi. Ka dubi yadda Allah ta'ala ya ba mu labarin munafukai a farkon wannan sura: wa idza qila lahum aminu kama amana nas.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
Sai ya ce:
ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Jazakallahu khairan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce daga cikin halayen munafukai, idan aka ce aminu kama amana nas, ku ba da gaskiya, ku yi imani da Annabi Muhammad kamar yadda mutane suka yi imani da shi. Kalu, sai su ce, anu'minu kama amana sufaha? Su ma waɗanda suka yi imanin aidan wawaye ne, to mu ma yadda mu yi imani irin na wawaye? Suna nufin sahabban manzan Allah. Ma yi imani irin na wawaye? To faɗan ba da su ake ba, da Allah ake yi. Domin da aka ce a imani da Allah, a ba da gaskiya ga saƙon Annabi Muhammad, kaga magana ta Allah ce. To shi yasa Allah sai ya shiga cikin faɗan. Sai Allah ya ce, ala, ku saurara, magana ba ta ku bace. Innahum humus sufaha, humus sufaha. Allah ya ce su ɗin su ne wawaye, su ɗin su ne sakarkaru, don babu wawa irin wanda ya wautar da kansa yana kallo zai fada wuta. Ba wawa irin wanda ya bar gaskiya, ba wawa irin wanda ya ƙi daidai. Allah ya ce su ne wawaye, walakin la ya'lamun. Sai dai saboda wautar tasu ta girma. Ka san wawa sosai bai ma san shi wawa ba ne. Idan mutum ya cika wawa sosai, to ba ya gane ma shi wawa ne. Kama gane cewa kana da wauta shi ma ilimi ne. Ka iya gane cewa kai, abu kaza da nake kai ba daidai ba ne, shi ma ilimi ne. Allah ta'ala ya ce ala innahum humus sufaha'u, su ne dai wawayen, walakin la ya'lamun. Irin wannan barna da suke yi a bayan ƙasa, su yaɗa rigima a can, su haɗa fitina a can. Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Allah ta'ala ya ce idan aka yi wa munafukai wa'azi aka ce la tufsidu fil ardi, kar ku yawaita barna a bayan ƙasa. La tufsidu fil ard, kada ku yi barna, kar ku ɓatawa jama'a imani. Sai su ce me? Inda ma nahanu muslihuna. A'a, mu ba barna muke ba, gyara muke yi. Ana ganewa? Idan ka karanta littafin da ake ce hamsuna alama, alamomi 50 na munafukai, sunan littafi ne, alamomi 50 na munafukai, wallahi abin zai tsorata ka. Wato malam, musulunci musulunci ne, wanda daga cikin ɗabi'unsu ko halayensu yaɗa barna a bayan ƙasa. Kuna zaune lafiya a unguwa, sai mutum ya zo ya kafa muku gidan kallon ƙwallo. Ana ganewa? Duk wanda ya kafa muku gidan kallon ƙwallo to ya kashe ku, dan 'ya'yanku maza da mata da taron barayi da taron 'yan iska nan za a riƙe yi. Ana ganewa ai? Kuna zaune lafiya, duk wanda ya zo muku gidan drama, malam, gidan drama yara za ka gani 'yan mata ba su wuce shekara 20 ba, wai su ma nan karuwai ne. Yara ƙanana ba su tafasa ba amma suna nema su ƙone. Ba su tafasa ba amma nema suke su ƙone, wasu ma karuwai ne. Haka za ka ga wani ya gina gidan dirama ya ajiye su.
Ko ya gina muku gidan dambe ko gidan kallon ƙwallo, gidan barna iri-iri, ko gidan kallon fim. Wani ma idan ya gawurta sai ya gina muku sinima. Duk wanda kaga ya gina sinima maɓarnaci ne. Duk wanda kaga ya gina gidan mata maɓarnaci ne. Duk wanda ya gidan drama maɓarnaci ne. Duk wanda ya gidan kallon ƙwallo barna yake yaɗa a bayan ƙasa da sauransu. Inda mutane za su shagala su baro makaranta su zo wannan wurin. Wani kuma idan ya lalace sai ya ma yara wajen buga game. Kuna ganewa? A tura yaro islamiyya ya wuce gidan game. Ana tsammanin yaro yana can yana hadda Qur'ani, ashe yana can yana kallon 'ya'yan aljanu. Eh? Yaro ya kware a game, ba Qur'ani ba hadisi. Kai malam, muna karo da maƙiya Allah. Wannan duka siffa ce ta munafukai. Ya kawo waɗannan siffofin a cikin wannan littafin. Ya asuna fil ardi fasadan. Shi yasa kaga an zo an yi mana tasha Arewa 24. Wannan Arewa 24 muna roƙon Allah ya kawo ƙarshen ta. Ya Allah, ka rushe wannan tasha. Duk wanda yake da hannu wajen yin irin waɗannan tashoshi na barna, na yaɗa masifa da fitina cikin al'umma, idan mai shiriwa ne Allah ya shirye shi, idan ba mai shiriwa ba ne Allah ta'ala ya rushe al'amarinsa. Wannan tasha da kake gani Arewa 24 babu barnar da ba ta yaɗawa. Wannan shine wakilin shaidan a ciki, wakilin shaidan a bayan ƙasa. Ana ganin abun wasa ne. Yaro za ka ga ya fito madadin karatun Ƙur'ani sai ga yana karye-karye irin na wannan shaidanin, wakilin shaidan ne. Ya koya abin da yake yi. Domin yaro abin da aka koya masa shi yake ɗauka, abin da ya gana yi shi yake yi, bai san daidai ba, bai san abin da ba daidai ba. Wai tasha ce da Hausa saboda al'adunmu. Wa ya ce maka muna buƙatar al'adunmu? Addininmu ma ba mu riƙe ba. Idan akwai abin da ya kamata mu riƙe shi mu makalkale masa, addininmu ne. Idan ya samu shiga ma duba al'adun mu gani wane ne mai kyau, wane ne mara kyau, mu yi watsi da shi. Eh? Irin waɗannan tashoshin fina-finan Indiya da Hausa, fina-finan Turawa, kaga ana tsotsan baki, namiji na tsotsan bakin mace, duk yara ana nuna masu. Kuma wannan kuɗi ake zuba musu fiye da yadda baka tsammani. Duka hanyoyi ne na yaɗa banna a bayan ƙasa. Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa. Babban malamin musulunci Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi da ya duba wannan aya, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Daga cikin mutane akwai wanda maganar shi za ta burge ka, ka ɗauka naka ne ko ka ɗauka na Allah ne, alhali ba naka ba ne kuma ba na Allah ba ne. Yake cewa qala Sadiyu nazalat fil Akhnas ibn Sharif al-Thaqafi. Wannan aya ta sauka ne akan wani mutum da ake ce mishi Akhnas ibn Sharif, wato ibn Sharik al-Thaqafi. Ja'a ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa azhara al-islama wa fi batinihi khilafu dhalik. Musamman ya zo wajen manzon Allah ya nuna cewa ya musulunta, alhali ƙarya yake yi. Dole sai mun yi taka tsantsan da 'yan musulunta. Eh, ƙwarai kuwa. Eh, idan muka zauna ba mu da tsari, duk juma'a mutum ya je masallaci ɗaya daga cikin masallatan garin na ya musulunta, amma har yau ba mu da wani tsarin da za mu iya magance wannan. Laptop ƙwaya ɗaya ya mana maganin wannan, ko ba haka ba? A ɗauki hoton mutum da bayanansa da tamfurin da komi, da zaran ya je wani masallaci zai musulunta sai a sako bayanai cewa ga wani zai musulunta ko ana da wani bayani a kansa. Amma mu zauna kullum ana mana abin nan, ba a ciza mumini so biyu a rami. Mu ba ma tuhumar imanin kowa, amma a riƙa yin bincike, musamman tun daga al'amura na zamani. Wannan ya zo na ya ce ya musulunta, wannan ya zo na ya ce ya musulunta. Anya lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gari guda suka ce wa annabi sun musulunta. Annabi ya turo musu malamai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ware zakakuran mahaddata wanda yake ji da su, sai da ya samu mutum 10. A wata riwaya ya ƙara ma da mutum 2. Ashe mutanen nan kashe su za su yi. Waɗannan mutum 10 mahaddata babu wanda ya dawo. Ana ganewa? Kar ka ɗauka muna magana ne da ka, muna magana ne da hujja, tunda an yi zamanin annabi.
To ba abin da zai hana a yi a yanzu. Eh? Shi yasa ko da gari ne aka musulunta, ciyaman, idan za mu kai musu malami ƙauyen, to dole muna da hanyoyi mu yi abin a hukumance. Malamin nan da muka ajiye a ƙauyen nan, idan wani abu ya taba shi akwai matsala. Ana ganewa ai. Yawwa, dole mu yi abin a tsare kuma a hukumance. Wato rashin yin abu a hukumance yana cutar da mu. Wannan ya faru da mu a gida makarantarmu. Yaro ne ya zo ya ce ya musulunta. Aƙalla in takaita mana ya kai kusan shekara 9 yana hannun malam, yana cikin masu karatu na a zo a faɗa, saboda shi a nan yake wuni tare da malam, a nan yake kwana. Kaga ai ana ganin wannan ya riga ya zama mai hidindimu malam ma shi yake yi. Ashe malam musuluntar na akwai matsala cikinta duk shekarun nan. Sai wata rana aka tashi yaron nan muka neme shi ko sama ko ƙasa muka rasa shi. Aka baza nema ina yaron nan ya shiga, hankalinmu ya tashi. Yaro ya zama saurayi, domin tun yana ɗan ƙarami haka ya musulunta, ya ɗan ɗaga haka har ya zama saurayi, yanzu ya zama shekara 20 da wani abu, kusan yana neman 30. Aka neme shi aka rasa. A wannan ranan da ya ɓace, wai iyayensa ba su tashi zuwa nemansa ba sai a ranar. Sai kawai ga iyayensa sun zo tare da 'yan sanda, an zo a kama malam. Yaron mu an ce yana wurinka. Da can ba ku zo neman yaron naku ba sama da shekara 9 yana cinye ma abinci, ya ci abinci na, ya wanka da ruwan gidana, komi duk ba ku zo neman sa ba sai yau. Radda kuka san ya ɓace, da yake haɗin baki ne, an ce mashi ya ɓace, in ya ɓace za a zo. Idan aka sa ido to suka ɗauke malamin, wallahi kafin a dawo da shi sai ranmu ya ɓace. Sai muka ce sam ba faɗa muke da hukuma ba, amma dai mu ma muna da tsari. Cikin ɗaliban wannan makaranta muna da san da yawa, ba guda ɗaya ba, banda lauyoyi. Mun san abin da muke yi, ba gida dawa ba ne mu. Da haka za mu bi mu ma tsarin da ake bi. Da sauran labarin ka je ka ji yadda aka yi. Eh to kaji. Don haka mutum ya zo ya ce ya musulunta, alhamdulillah, ya kamata muna da santa santa na yadda ko da ƙarya yake yi, da ƙarya ya musulunta, idan ya ji ruwan karatu zai iya dawowa ya musuluntan gaskiya, in Allah ya sa yana da rabo. Munafukai jama'a matsala ne. To kaji, to shi wannan Akanas Ibnu Sharik zuwa ya wajen annabi ya ce ya musulunta, alhali a zuciyarsa ƙarya yake yi, ba ya da niyyar musulunta. An samu daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa annaha nazalat fi nafarin minal munafiqin. Wannan aya ta sauka ne akan wata jama'a, wasu taron mutane na munafukai, takallamu fi Khubaibin wa ashabi, wayanda suka soki Khubaibu da abokanansa, alladhina qutilu bir raji'i, wayanda aka kashe su a raji'i, wa abuhum suka aibata su. A wannan masallacin ba buƙata a yi dogon bayani akan Khubaib ibn Adi, in dai kana zama karatun magariba da kai aka yi tarihinsa, haka ne? To shine Abdullahi dan Abbas yake ishara a nan, su ne mahaddatan nan da aka cewa annabi an musulunta a ba da mutane, malam sai aka yi musu ƙofar rago, aka yi musu ƙofar rago, suka haye kan dutse, aka ce ku sako ba matsala, ku sako ba wata matsala, mun muku alkawari ba abin da za mu yi muku. Wanda kaga wasu suka ce ina wallahi ni ba zan sauka kan alkawarin arne ba, dan arne bai da alkawari, bai da amana. Waɗanda suka sako suka sako, nan take abin da ya fara bayyana shine aka ɗaure na ɗaurewa, aka kashe na kashewa. Ƙarshe dai cikinsu babu wanda ya sha. Shine aka samu wasu munafukai suke sukar waɗannan, ga yanan sun halaka kansu a banza. Ko ba haka ba? Yanzu haka zaka ji munafiki yana cewa inda Malam Jafar ya yi shiru da bakinsa da ba a kashe shi ba. Ka san malami in ya cika magana sai a kashe shi in ya cika magana. Wannan duka siffofi ne na munafukai. Ku karanta littafin da aka ce alamomi 50 na munafukai.
Da zarar mutum yana magana ɗaya, biyu, uku, za a gane inda ya sa gaba, sai dai ka ƙyale shi kawai, domin ka zama consultant, ka fahimci abin nan ɗin ciki da bai. Wai idan malami ya cika magana kashe shi ake yi. To annabawan da aka kashe su kuma fa, su ma za ka soke su ne sun cika magana? Eh, wannan hanya ta wa'azi, duk wanda ya hauta ya hau hanyar annabawa ne. Don haka yana iya rasa ransa a kowane lokaci. Rasa rai baya daga cikin babban asara a wa'azi. Babban asara a wa'azi shine rashin yi domin Allah, amma ba rasa rai ba. Rasa rai dama ake ka shiga, ko ba haka ba? Allah ta'ala ya shiryatar da mu. To don haka Abdullahi dan Abbas ya ce wannan aya ta sauka ne dangane da waɗannan munafukai da suka soki Khubaibu, kuma wannan kissa ita ce ingantatta. Sai Allah ta'ala ya sauke wannan aya, ya ce a'a, ba a kashe su a banza ba. Wa minan nasi man yashri nafsahu butiqa mardatillahi.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Wannan ita ce ayan mu ta gaba, don haka za mu zo kanta in Allah ya so. Allah ya ce daga cikin mutane akwai wanda yake sai da kansa, ya ba da ransa don ya samu yarda Allah, ibtiga a mardatillah. Ba wai ba su sani ba ne, ba wai ba su san ransu ba ne, ba ba su da wayo ba ne, ba ba su da hankali ba ne. A'a, sun yadda da cinikin da suka yi ne da Allah. Inna Allah ashtara minal mu'minina.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Sai ya ce
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون.
Gaba dai.
وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Sai ya ce
فمن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
fastabashiru. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ta'ala ya ce ya kai mai imani, dukiyarka gaba ɗaya na saya, ranka ma Allah ya ce na saya, in za ka sayar mun na saya. Ya Allah, da me za ka biya? Ya ce bi anna lahumul janna, suna da aljanna. Suna da me? Aljanna. Irin waɗanda aka yi cinikin nan da su, ya siffarsu take? Yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtalun. Suna yaƙi saboda Allah, a kashe su kashe. Allah ta'ala ya ce wannan alkawarin sayan rayuwa da dukiya wa'adan alaihi haqqan, alkawari ne na gaskiya, fit taurati wal injili wal qur'ani. Allah ya ce alkawarin yana a taura, yana injila, yana cikin qur'ani. Allah ta'ala ya ce wa man Aufa bi ahdihi min Allah. A duk masu alkawari a duniya, wa ya kai Allah cika alkawari? Akwai wanda ya kai Allah cika alkawari? Sai Allah ya ce to wannan kasuwancin ba faɗuwa a cikinsa, babu asara. Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bayatum bi. Ina ba ku bushara da kasuwanci wanda Allah ya kulla da ku, alladhi bay'atum bi. Allah ya ce wa zalika huwal fawzul azim. Wannan shine rabauta mai girma. Me wanda yake gwada maka? Wanda aka kashe shi akan aikin Allah, shin an kashe shi a banza kamar yadda munafukai ke faɗi? Ana ganewa? Ba a kashe shi a banza ba. Idan munafiki ya zo ya same ka, wa yushirullaha ala ma fi qalbihi, zai rantse maka da Allah akan abin da ke zuciyar shi imani ne da gaskiya. Ma'anahu annahu yuzhiru lin-nas al-islama, zai bayyana wa mutane musulunci, shi mutumin kirki ne, musulmin kirki. Wa barazallaha bima fi qalbihi min al-kufri wan nifaq, amma zai bayyana wa Allah abin da ke zuciyarsa na tsagwaran kafirci da tsantsan munafunci, yana nan ya ɓoye a cikin ransa. Allah ta'ala ya ce wa huwa aladdul khisam. Sai Allah ya ce aladdu, malamai suka ce al'aladdu fil lugha al'awaj, shine karkatacce.
Munafiki, munafikin mutum za ga mutum ne ba mai sauƙin kai ba, a karkace, a murɗe, a karkace, a murɗe, haka munafukai suke. Su nuna maka suna Allah ne, Allahu akbar, Allahu akbar, amma ina kai. Allah ya tsare mana munafunci. Faɗin Allah ta'ala wa tunzura bihi qauman ludda, malamai suka yi ishara da wannan don ka yi gargaɗi ga mutane karkatattu, qauman ludda, ai iwajen mutane karkatattu. Wa hakaza nifaqu fi hali khusumatihi wa hakaza almunafiqu. Kai shi dai munafiki haka yake a lokacin da yake husuma, a lokacin da yake rigima, yakzibu, yayi ƙarya, baya jin kunya. Ana ganewa? Wai a zo masallaci, ana mitin a masallaci na addini, na addini, mitin abin da ba a yi ba musulmi ya ce an yi. Eh? Ce wannan ya dubi wani bawan Allah ya ce ai rana kaza an yi kaza an yi kaza, sai ce mishi ko? Sai ce a'a ni ba haka da ni ba, an yi mana. Sai aka koma rigima. Dole sai mun yi haka a rayuwa, akwai buƙata haka. An yi an yi, ba a yi ba ba a yi ba. Mutum ya tsaya kaifi guda. Ina amfanin munafunci? Wace riba mutum zai samu in ban da shiga wuta? Munafiki haka yake, yayi ƙarya, wa yazuru anil haq, ya kauce wa gaskiya, wala yastaqimu ma'a. Duk yadda za a yi mutumin da yake munafunci baya tsayawa tare da gaskiya, bal yaftari wa yafjur. Eh? Wanda yake munafiki yana kirkiro ƙarya ne ya faɗi, ya yi fajirci, a yi a yi, ina fajirci yana nan. Allah ta'ala ya tsare mu. Saboda ma fajircinsu cewa suke annabi ma za a kore shi a garin nan. Ba haka aka faɗi a Madina ba? Eh? Ba mai cewa zai kori bayin Allah a gari ya ce wane mu ne 'yan gari, mu ne 'yan ƙasa, mu ne 'yan asali, za a kori wane. Wallahi ba mai faɗin irin waɗannan kalaman sai mai munafunci a zuciya. Amma duk mai imani da ya ga mai imani ɗan uwansa, kamar yadda sahabbai Ansarawa suka yi, to yana iya ɗaukar gidansa ma ya bashi. In dai imani ya me, in dai imani ya haɗa su, in dai muminin gaskiya ne, imani ya haɗa ka da shi, kana iya ɗaukar gidanka ka bashi, kana iya bashi matarka, kana iya bashi shagonka. Ba haka mutanen Madina suka yi ba? Allah ya yarda da su. To su ne suke cewa la'in raja'ana ila al-madinati.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل.
Inna lillahi.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce waɗannan munafukan fa su ne suka dubi manzon Allah da sahabbansa suka ce musu kaskantattu, kaskantattu, baƙi 'yan gudun hijira, baƙi 'yan gudun hijira, haka aka kira annabi da sahabbansa. Don haka yau la'in raja'ana ilal Madinati, idan yau muka shiga cikin garin Madina, to mu 'yan gari la yukhrijanna al'azzu min hal azallu. Yau za a fitar da 'yan gari da kaskantattu, za a yi tankaɗe da rairaya. Wanda yake faɗin wannan magana Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul, baƙin munafiki, shugaban munafikai na duniya, shi yake faɗin irin waɗannan kalamai akan manzon Allah. Ɗansa kuma Abdullahi ɗan, wato ko ɗan Abdullahi ɗan Ubayyu, shi kuma mumini ne mai imanin gaskiya. Ya je ya gaya wa manzon Allah, ya ce ka ji abin da babana yake faɗi, ga abin da babana yake faɗi. Annabi ya ce ƙyale shi ba komai. Ce to shikenan. Ya koma bakin garin Madina ya tsaya, ya ce wallahi yau za ka san wane ne kaskantacce tsakanin kai da manzan Allah. Wallahi ba za ka shiga garin nan ba sai dai in fille maka kai, sai dai annabi ya shiga. Ya ce wallahi ba za ka shiga kai imani fa in za a yi da gaske ake yi. Ko dai ka zama kana tare da manzan Allah, Ko ya zama kana tare da munafukai. Ya ce yau za a gane su waye na Allah. Allah ta'ala ya ce a bashi amsa, walillahi izzatu wali rasulihi. Izza ta Allah ce, ƙarfi a bayan ƙasa na Allah ne kuma na manzon Allah ne. Walakinnal munafiqina la ya'lamuna. Sai dai munafikai ba su san haka ba. Kada ka kuskura ka riƙa gorin gari. Kada ka kuskura a same ka cikin gorin gari. Wane ɗan cirani ne, kai kuma ɗan menene? Duniya gaba ɗaya cirani ce. Kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabil. Duniya cirani muka zo, kai ba mu kai matsayin yan cirani ba a duniya, matafiya ne ma mu wucewa muka zo yi. Amma kana ce mutane wa yan cirani. To saboda wannan munafuncin suka ce sahabban nan a daina taimakon su da abinci, waɗannan malaman da ɗaliban ilimi a daina ba su abinci idan yunwa ta yunwa.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقون لا يفقهون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi. Waɗanda suke tare da annabi kada a taimake su da abinci, yunwa za ta kore su, kowa ya watse bar annabi. La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, za su watse. Sai Allah ta'ala ya ce walillahi khaza'inu samawati wal ardi. Ku sani cewa taska na dukiya da ke sauka daga sama na Allah ne, na ƙasa na Allah ne. Walakin munafiqina la yafqahu. Munafikai ba su sani ba. Duk abin da ka gani mallakin Allah ne. Annabi Muhammad da wanda suka yi imani da shi ‘yan gatan Allah ne. Babu wanda ya fi su cancantar abin da ke hannun Allah. Munafunci bala'i ne jama'a. Allah ya tsare mu daga munafunci. An samu hadisi daga Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya kara masa yadda. Ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, kanat fihi khaslatun minhunna. Wanda yake da hali daga cikin waɗannan halayya, kanat fihi khaslatun minan nifaqi, yana da wani percentage, wani yanki na munafunci. Allah tsare mu. Menene su? Yace hatta ya da'a, annabi ya ce sai in ya bari. Na ɗaya, idza tumina khana, idan aka amince aka bashi amana zai ci amana. Yaya? Ai ba sai ne magana 'yan siyasa ba ko? Ko ba haka ba? A 'yan siyasa a amince da mutum a ɗauki mukami a bashi kuma ya ha'inci kansa ya ha'inci ƙasa. Ana ganewa? Idza tu'mina khana. Allah ya tsare mu daga khiyana. Idan aka amince mai yayi ha'inci, wa idza haddasa kadhab, idan yana magana yayi ƙarya, wa idza ahada ghadara, idan yayi alƙawari yayi ha'inci. Idan yayi alƙawari an yi da shi zai kawo kuɗin kaza ko zai biya kaza ko zai, sai ya ha'inci. Wa idza khasama fajara, idan an yi faɗa da shi to fajirci, babu sauran zaman lafiya. Daga cikin halin munafiki baya rabuwa faɗa. Da zaran an yi faɗa da shi to baya rabuwa faɗa. Allah ta'ala ya tsare mu daga munafunci. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 2459. Hadisin ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 255. Hadisin yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 2632. Wato jama'a, hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna abghadar rijali ila Allah, mutumin da Allah ya fi kinsa a cikin mutane gaba ɗaya, al'aladdul khasim, mutumin da yake murɗaɗɗe, mai yawan rigima, fitinanne. Ana ganewa? Mutumin da yake murɗaɗɗe, duk ta inda za ka ɓullo a murɗe yake, ba a gane kansa, mai yawan rigima, wannan mutum Allah ya fi ƙinsa fiye da kowa. Shine aladdul khasim, mai yawan rigima. Malam, akwai mutumin da zai hana masallaci ci gaba. Da ka ji rigima a masallaci to ya zo unguwar. Ana ganewa? In dai kana sanin ahwal, wato ana gaya muku domin aikinmu a ciki kusan Abin nan kaso 80% na aikin mu a masallaci ne. So abin da kake yi yau da gobe kana iya samun wata khibra akai. Akwai mutumin da in ka ji masallaci ya zauna lafiya to baya zuwa, baya zuwa wajen, yana zuwa bala'i. Wannan abu ne ba yau aka fara ba, in dai ya dira to kaɗan ba da lokaci sai ka ji wani bala'i ya taso, ce a wane ya iso kenan. Har al'umma ta gano haka. Ke sa annabi ya ce inna abghadar rijali ila Allah, mutumin da Allah ya fi shine murɗaɗɗen mutum, al'aladul khasim, mutum murɗaɗɗe wanda duk yadda za a yi a samu fahimta da shi sai an saba da shi. Allah baya ƙauna irin wannan mutum, Allah baya son irin wannan mutum. Ana son bawa ya zama mai sauƙi, bawa ya zama yana da sauƙin da za a samu fahimta da shi. Idan al'amari ya zo ka kawo shawara, wannan ya kawo, in ka ja ya ja, ɗaya ya saki, a tafi duka musulunci ake mawa. Amma a waye gari mutum ya murɗe ya murɗe, to wannan kuma matsala ce. Ana gane wannan ai matsala ce. Shi yasa kullum ba ma yarda addinin nan a sake shi hannun waɗanda ba su karance shi ba. Idan aka yi haka za a samu matsala. Ana ba da abu ne hannun wanda ya san shi. Ban taɓa ganin abin da ake ba da shi a hannun wanda bai san shi ba irin addini. Bai san shi ba kuma shi zai tafiyar da shi, saboda shi addini ba na kowa ba ne, na Allah ne. Yau idan dukiyarka ce za ka yi business, idan mutum bai san business ɗin nan ba, in dai mutum bai san business ba, yana da wahala ka ɗau dukiyarka ka bashi. Haka ne ko ba haka ba? Amma idan addini ne sai ka ɗauka cike ne shugaban shi, kuma bai san shi ba, kuma ba abin da zai iya mashi. Allah ta'ala ya tsare mu. Yana daga cikin ahwal na munafukai masu hana ci gaban al'umma. Duk abin da za a yi al'umma ta ci gaba sai sun tabbatar al'umma ba ta ci gaba ba, sai sun tabbatar al'umma tana wuri ɗaya. Da an yunƙura a taimaki wani ko a taimaki addini, ce a ba haka za a yi ba, ba haka za a yi ba. Saboda mai an riga an samu kai cikin wata irin musiba, wanda ba ya da alaka da addini shi ke tafiyar da addini, ko ba haka ba ne? Ba shi da alaka da addini, iyakacin shi sallah, amma bai da alaka da addinin. Hakikanin alaka wannan shine wanda ya san addinin zai iya aiki ba abin da ya dame shi. Bai yiwa abin da ba aikinka ba kai ce za ka yi shi, barna za ka yi. Muna yawan faɗa mana wannan, barna za ka yi. Muna ganin ƙungiyoyin addini, ana ganewa, ka ga abu ya ƙi gaba ya ƙi baya. Yau duk wanda ka tambaya tsakanin Jama'atu da kan ba haka da haka suke ba, eh, amma za ka auna aikinsu, aikinsu zai aunu, aikinsu ba zai aunu ba. Wallahi ba za ka haɗa aikin waɗancan da waɗannan ba, ba zai yiwu ba. Sai ka ɗauka ma wannan ƙungiyar kamar bata musuluncin gashi yana shan duka. Ni ne ba zan iya aiki ba, na riga na tsufa, har ma na yi ritaya, shekaru na sun kai ban iyawa. Shin ban barin abin nan wanda yake da ƙarfi a jika yi shi, koko dole sai na yi? Aikin musulunci kazar kazar yake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi yawan waɗanda ya aiki da su matasa ne. Wanda ya tura shi gwamna a Yaman, asalin haɗaɗɗiyar Yaman, Mu'azu dan Jabal, yana da shekara 19, shine liman, shine alƙali, sannan shine gwamna. Annabi ya tura shi shekara 19, saboda lokacin da ake da ƙuruciya za a yi aikin, da yake tarbiyyar ta annabi ce da kansa, shi ya masa tarbiyya. Wanda ya tura shi shekara 20 zuwa 21 ya tura shi ne awwal sufara'il islam, ambasada na farko na musulunci, wanda aka tura shi Mus'ab dan Umairi, aka tura shi Madina. Idan aka yi ta kawowa, wanda Umar dan Khattabi ya tura shi Himsa a matsayin gwamna, Sa'idu Ibnu Amir, shekara 10, bai wani shekara 20 ba. Matasa ne ake aikin da su, amma an ba su tarbiyya. Yanzu matashi ba sai bal ba da gem, ko ba ka ba? Sai bal da gem. Matasan yanzu su kuma cewa a ba matasa ƙasa, in aka ba su ƙasa mun shiga uku. Dan bal zaka ba ƙasa da dan gem, shi zaka ba ƙasa, in dai ba so kake a lalace ba. Dattijan ma sun kasa yin abin kirki sai shekaru, amma ba amfani. Shekarun ba su yi mana amfani. Allah ya gyara zukatanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum wanda Allah ya fi ƙinsa shine mutumin da yake mai yawan fitina, murɗaɗɗe. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 2458, yana Muslim hadisi na 2668, hadisin yana cikin Sahihun Nasa'i hadisi na 5438, yana cikin As-Sahihul Musnad Hadisi na 25,000, Takhrijul Musnad hadisi na 25,704. Wato babu matsala da musulunci yake fuskanta yanzu kamar munafunci. Ana ganewa? Munafiki so yake annabi ma ya mutu a huta. Allah ta'ala ya ce shi munafiki wa idza tawalla, idan ya ba da baya, sa'a fil ardi, zai ta yawo cikin gari, zai ta yawo cikin ƙasa, unguwa unguwa, majalisi majalisi, li yufsida fiha, dan yayi barna. Ai a'wajul maqal, munafiki zaka samu maganarsa a karkace, sayyi'ul fi'al, aikin sa mai muni ne. Fa zalika qawluhu wa hadha fi'luhu, maganarsa daban, aikin sa daban, sai ka ɗauka munafiki na Allah ne. Malam, ba na Allah ba ne. Kalamuhu kadhibun, maganar munafiki ƙarya ta fi yawa ciki. Wa atiqaduhu fasid, aqidarsa ɓatatta, wa af'alihi qabiha, ayyukansa munana ne, ba masu kyau ba. Wa sa'ayu hahuna da kaji an ce wato wa idza tawalla sa'a, wato shine alqasdu, manufa da zai tafi da ita, kamar yadda aka ce thumma adbara yas'a fa hashara fanada.
ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى.
Wannan magana ta Fir'auna kafa hujja ne ake yi. Thumma adbara yas'a, ai yaqsudu, ya juya baya yana nufin taron jama'a, wanda yake nufin tara jama'a kuma ya tara su. Jama'a, za a lalata muku addini, kowa ya tsaya kan addininsa. Idan munafiki yana magana sai ka ɗauka na Allah ne. To kaji, ay uksudu wa amidu nawina bi zalika. To wannan mun karanta ya ayyuhal ladina amanu. Sai hadisin Abi Hurairah, Allah ta'ala ya kara masa yadda, shi ma ya zo da irin wannan kalma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku sallah, ku je sallan nan wa antum tas'auna. Kaga nan yas'a ko yawwa, wa idza sa'a fil ardi wa antum tas'auna, ku je kuna tafiya, bi ma'ana kuna niyya, kuna da qasdu na yin sallar juma'a. To kaji, fa hadha al munafiqu laysa lahu himmatun illa al fasad fil ard, munafiki baya da wata manufa sai banna a bayan ƙasa, wa ihlakil harthi wan nasl, da ɓata shuka da ɓata kiwo. Imam Mujahid, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce ai idza sa'a fil ardi fasadan, idan ya zaga a bayan ƙasa ya tsula barna iri iri, mana Allahul qatara, dalilin barnan munafukai na buɗe gidajen karuwai da buɗe gidajen barna, ana ganewa, dalilin sa yasa Allah yake hana mu ruwan sama. Su za su ɓaro ta, mu za mu sha wuya. Munafukai ba su za su ɓaro ta, mu mu sha wuya. Eh, in dai ana barna, in dai ana barna, to za a gamu da Allah tun nan duniya. Ba ya da himma sai barna. Idan Allah ya ga an yi barna, sai Allah ya hana ruwa. Fa halakal harfa wan nasla, sai a wayi gari kayan gona sun halaka, a wayi gari wato me yake, dabbobi sun halaka. Wallahu la yuhibbul fasad, Allah ta'ala ya ce baya son barna, baya son mabannata. Ai la yuhibbu man hadhihi sifatuhu, Allah baya son wanda ke da irin wannan siffa ta banna, wanda la yasduru, wato wala yasduru minhu zalika ko wato Allah ta'ala baya son wanda irin waɗannan ke fitowa daga gurin sai zama baya da aiki sai banna. Eh, sai banna. Me annabi yayi? Me annabi yake ciki? Me ya faru? Me za a yi? Allah ta'ala ya tsare mu. To sai ayar gaba ko, wa idza qila lahu taqillaha, idan aka ce wa munafiki ka ji tsoron Allah, sai girman kai ya kama shi. Ai idza wa idza hadha al-fajiru fi maqalihi wa fi alihi, idan aka yi ma wannan fajiri wa'azi a cikin maganganunsa da ayyukansa, wa qila lahu taqillah, aka ce mishi ka ji tsoron Allah, wasjur an kaulika wa fi'lik, ka tsawatu daga maganganunka da aikin da kake aikatawa, bai dace ba. Warji ila alhaq, ya kai munafiki ka ji tsoron Allah ka dawo gaskiya. Imtana a wa'a ba, ya ƙi karɓar gaskiya kuma ya ƙi yarda da wannan magana. To daga nan wa akhadhathu alhamiyatu wal ghadab, kaga kishi ya kama shi, fushi ya kama shi, ya za a ce ji tsoron Allah? Ai bi sababi mashtamala alaihi min al atham, saboda abin da yake da shi na yawan laifi, idan aka ce ya ji tsoron Allah to sai kaga hankalinsa ya tashi. Shine ayan nan da muka karanta wanda Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, ai ka karanta ko, ta'rifu fi wujuhil ladhina kafaru munkar.
Allah ta'ala ya ce fa hasbuhu jahannam, wanda yake wannan ce siffarsa, Allah ya ce wutar jahannama ta isa ta zama makoma a gare shi. Wala bisal mihad, tir da wutan jahannama ta zama ita ce makoma ga bawa. Allah ta'ala ya faɗi munafukai ya ce almunafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقون هم الفاسقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa almunafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd. Munafukai maza da munafukai mata tare suke, yan uwan juna ne. Ba'duhum min ba'd, ɓangare sashe na tare da sashe, suna aiki tare. Wani irin aiki? Ya amuruna bil munkar, suna umarni da a aikata mummunan aiki, a yi rabuwar kai, a yi ƙabilanci, a yi ɓangaranci, a sassaɓa tsakanin juna. Wa yanhauna anil ma'ruf, suna hana kyakkyawan aiki. Wa yaqbiduna aydiyahum, sannan suna damƙe hannayensu. Munafukai akwai bala'in rowa. Rowa hali ne na munafukai, Allah ka raba mu da rowa duniya da lahira. Wa yaqbiduna aydiyahum, suna damƙe hannunsu. Allah ya ce nasullaha fa nasiyahum, sun manta da Allah, sun yi watsi da dokokinsa, sai Allah ya watsi da su. Watsi suka yi da Allah, sai Allah ya watsi da su. Mu je mu duba mu gani, idan wannan halin muke yi Allah ya jarabce mu da bala'i a Najeriya, to mu daina. Mu je mu duba mu gani, idan mun san muna wannan halin Allah ya jarabce mu da masifar da muke ciki, maza mu daina, domin Allah ta'ala zai karɓi tubanmu kuma zai tausaya mana. Bayan Allah ya gama bayani akan waɗanda suke munafukai sai ya ce wa minan nasi man yashri nafsahu butiga mardatillah.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Sai ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce akwai daga cikin mutane man yashri nafsahu ibtiga mardatillah, akwai wanda yake sayar da kansa, ya rasa ransa, ya salwantar da kansa ɗaya ɗan ya samu yarda Allah. Ba dan komi yake haka ba, dan ya samu yarda Allah. A wayi gari bai da lokacin kansa, yau yana mitin ɗin masallaci, gobe yana aikin masallaci. Malam wani sai ya kai 12 dare bai ci abincin dare ba, yana can mitin ɗin masallaci. Kuma ba bai da abincin ba ne, amma ya ɗauki cewa hidiman masallaci hidima ce da zai iya ɓata lokaci a kanta. Wani sai ya bar gidansa ya je wata ɗaya wata biyu wajen da'awa, ya saida wa Allah kansa don neman yarda Allah. Wani ma in ya tafi ya rasa ransa kenan, ba dan komai yake ba, dan neman yarda Allah. Allah ta'ala ce cikin mutane yadda wani yake ƙoƙari yana kai komo ya ga yawa addini illa, akwai kuma na Allah waɗanda suke kai komo suna so su taimaki addini. Yashri nafsahu ibtiga mardatillahi. Allah ya ce wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai tausayi ne ga bayi. Irin waɗannan bayi Allah zai tausaya musu. Babban malami Ibn al-Ha'im a cikin At-Tibyan fi tafsiri Garibil Qur'an ya ce man yabi'u nafsahu, wanda ke sai da kansa ibtiga mardatillah dan neman ridahu, neman yarda Allah. Babban malami Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, Allah ya ji kansa, yake cewa min sifatil mu'min, yana daga cikin siffofin muminin gaskiya, al-mukhlisu, mai yin ikhlasi, itharu mardatillah, ya fifita yarda Allah akan komi, ya fifita yarda Allah akan lokacinsa, yarda Allah akan dukiyarsa, yarda Allah akan ransa, yarda Allah akan komi nashi. Yana iya rasa komi inda zai sami yarda Allah. Wannan siffa ce ta mumini mutumin kirki. Babban malamin tafsirin Alkur'ani a Sheikh Abdulrahman Ibn Nasir Sa'adi, Allah ya ji kansa, a cikin tafsirinsa Taisirul Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan, da ya zo fassara wannan aya wa minan nasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardatillah, ya ce haula'i humul muwaffaquna, waɗannan da Allah ya ambata a wannan aya su ne Allah ya datar da su, allazina ba'u anfusahum, waɗanda suka sai da kansu, wa arkasuha, suka ainihin arhantar da ransu, wa bazaluha, suka ba da rai, talaban limardatillahi, Don neman yarda Allah. Suka ba da dukiya don neman yarda Allah. Suka ba da duk abin da suka bayar don neman yarda Allah. Wa raja'an li thawabihi, da kuma neman lada a wajen Ubangiji, neman lada a wurin Allah. Fahum bazalu thamana ko wato lillahi alwafi, sun ba da dukiya ga Allah, sun ba da abu mai tsada ga Allah mai cika alkawari, wanda shi Allah ar-ra'ufu ne bil ibad, mai tausayi ne ga bayi. Alladhi min ra'afatihi wa rahmatihi, Allah ta'ala yana daga cikin tausayinsa da jin kansa, an waffaqahum lidhalika, Allah ne ya datar da su ga yi wa Allah biyayya. Allah ya tausaya masu, ya datar da su. Idan Allah ya soka da alheri, sai ya mai da kai bawan masallaci, ka zama khadimin masallaci. Kullum kana wahala a masallaci, mutane suna ina bawan masallaci, ina wawan nan, kullum yana masallaci, shine ɗauko kwando, shine share kaza, shine mutane suna maka izgili, alhali tuni ka samu yarda Allah ma kai baka sani ba. Tuni Allah ya yarda da kai, kai baka ma sani ba. Yana daga cikin yarda Allah ya datar da kai ka rinka yi wa addini wahala. Sai aiwa ne daga an ce mai a kawo taimako kawai sai je kawo, daga an ce a ba da sai ya ba da. To sai mai kuma bayan Allah ne ya datar da shi yake bayarwa. Wanda Allah bai datar da shi ba kyankyamo ne da rowa. Allah bai datar da shi ba, Allah bai san nashi, sai ya hana shi ya bayar. Idan Allah yana son ka, yana son naka, yana so ya baka wani abu, sai ya baka zuciya ka ba addini, shi kuma sai ya baka abin da ya fi wanda ka bayar. Idan Allah baya son naka, sai ya hana ka bayarwa. Allah ta'ala ya datar da mu. Allah ta'ala mai cika alkawari ne. Wa qad wa'ada alwafa'a bidhalika, Allah ya yi musu alkawari inda ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina, wannan an karanta ko, anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya wa mu'mini alkawari cewa ya sai ransu da dukiyarsu zai ba su aljanna. Imamul Qasimi a cikin tafsirin sa Mahasinu Ta'wil yake cewa faɗin Allah ta'ala wa minan nasi man yashri nafsahu, ay man yabi'uha, wanda yake sai da ransa, yabdhuluha fi da'atillahi, yana ba da ransa wajen yi wa Allah da'a, ibtiga mardatillah, dan neman yarda Allah, ay talab ridahu, neman yarda Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai tausayin bayi ne da aka faɗa, haythu arshadahum lima fihi ridahu, don Allah shine ya shiryar da su zuwa ga abin da yake yarda da shi. Wa asbaga alaihim ni'matan zahiratan wa batina, Allah ta'ala ya ainihin kwankwada musu ni'imarsa ta zahiri da ta baɗini, ma'a kufrihim, tare da tawayensu, wa taqsirihim fi amrihi, da yadda suke da gazawa wajen al'amarin Allah. Amma duk da haka Allah ta'ala ya ji kansu, ya taimaka musu. An samu riwaya daga Sa'id ibn al-Musayyib, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa aqbala Suhaibun radiyallahu anhu muhajiran ila al-Madina. Wani sahabi da ake ce masa Suhaib ya fito zai yi hijira ya tafi Madina. A Makka yana daga cikin masu kuɗi waɗanda in suka janye dukiyarsu Makka takari. Ana ganewa? To shine ya fito, annabi ya yi hijira, Allah ya kira a yi hijira, sai ya kwashe komai nashi, ya ce shi ma ya bar Maka zai koma Madina, zai bi manzan Allah, zai bi manzan Allah, zai tafi Madina. Da ya kamo hanya, fattaba'ahu nafarun min Quraish, aka samu wasu Qurayshawa suka biyo shi, suka taso suka biyo shi. Wa nazala an rahilatihi wanta salama fi kinanati, ya sauka daga dabbarsa tunda an riga an biyo shi, babu abin da ke hannunsu sai kayan harbi da kayan sara. Shi ma yana da takobi, yana da mai kwari da baka ko? Eh, ya sauka, yana sauka sai ya ɗana abin harbinsa, shi kaɗai ne, su ko suna da yawa ƙwarai kuwa. Sun maƙala, to bari ku ji abin da ya faɗa. Ya ce ya ma'ashara ƙuraishin, ya ku taron Ƙuraishawa, kada alimtum anni min armakum rajulan, ku dai kun sani ina cikin waɗanda suka fi iya harbi a cikinku, kun san ni waye, kun san ƙwarewa ta a harbi, idan na harbi an tafi kenan. Eh, kun san haka, abu ne da kuka sani, ina cikin waɗanda in suka yi harbi an tafi kenan, kuma kun san haka, kuma gashi na shirya zan harba. Ya ce wai mullahi, ina muku rantsuwa da Allah, la tasiluna hatta armiya bi kulli sahabin ma'i fi kinanati, ba za ku iya kawo gare ni ba sai idan wannan 'ya'yan harbin sun kare. Me kenan? Baka ko? Haka ne? Shine baka ɗin ko? To waɗannan 'ya'yan baka Duk wanda na zaro guda ɗaya, to mutum ɗaya ya mutu a cikin ku kenan. Haka za a yi. Ba za ku iso gare ni ba sai sun ƙare. Ai ko za a ji ba daɗi dan za a yi mutuwa da yawa. Eh? Ku kun san haka. Kafin su ƙare, to na kwantar da mutane da yawa. Ku yi shawara ku gani. Ba za ku iya isowa gare ni ba sai wannan 'ya'yan abin sun ƙare. Na harbe ku da shi. Eh, thumma adribu bi sayfi ma baqiya fi yadi minhu shay'un. Yace wannan takobi ko da yake hannuna zan ci gaba da sarar ku da shi, ina faɗa da ku da shi. In ma 'ya'yan abin ya ƙare to fa ban tsaya nan ba, zan ci gaba da sara ne kuma. Matukar wannan takobin ko da kube ya rage a hannuna, to ba zan daina faɗa da shi ba matuƙar ina da wani abu. To daga nan idan ya ƙare gaba ɗaya, sun maf'alu ma shi'tum, sai ku yi abin da ku ga dama da ni. In kun ga dama ku niƙa ni, in kun ga dama ku dagargaza ni, amma dai ni na gama abin da zan gama. Ana ganewa? Na yi abin da zan yi. Wa in shi'tum dalaltukum ala mali wa qainati bi Makka. Idan kuna so in nuna muku inda kuɗi na yake da dukiyata, wa khallaitum sabili, ni ku ƙyale ni. Ai kaga can ya gaya musu za a mutu, nan kuma ya gaya musu to ina da wani deal. Eh, ka san arne da son kuɗi, ko ba haka ba? Eh, akwai inda na ɓoye dukiyata, idan ita kuke mawa zan gaya muku wurin ku je ku ɗauka, ni kuma ku bani hanya. Ce a in dai wannan ne to ta yi kyau. Ƙalu suka ce na'am, a nuna mana kuɗin nan, faɗan ma mun fasa. Ka san wanda yake faɗa ba dan Allah ba. A nuna mana ƴan kwabban nan inda suke. Falamma qadima ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama al-Madina. Lokacin da ya iso Madina ya nuna musu kuɗi suka kwashe shi kuma ya tafi wajen manzan Allah. Yanzu ya fifita Allah da manzan Allah akan zuwa ina? Eh? Akan dukiya. Yana isowa Madina, kafin ya zo Madina duk hoton abin da ya faru da bidiyon gaba ɗaya Allah ya ɗauka ya nuna wa manzansa Annabi Muhammad. Duka abin da ya faru. Yana isowa manzan Allah ya fara masa kirari, yana cewa rabi albai'u, rabi albai'u ya aba Yahaya, rabi albai'u ya aba Yahaya. Kasuwancin da ka kulla da Qurayshawa yayi riba, ka tsira da imani ka ba su da duniya. Kasuwancinka yayi riba ya kai baban Yahaya, kasuwancinka yayi riba. Yana zuwa annabi ya ce kasuwancin da ka kulla a Makka yayi riba, ka ci riba, Allah ya baka aljanna akan abin da ka yi. Ya samu aljanna. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtiga mardatillah. Daga cikin mutane akwai mai saidawa Allah kansa dan neman yarda Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad. Allah ta'ala mai jin tausayin bayi ne. Shine babban malami Safiyur Rahman al-Mubarak Furi ya ce lamma akhbara anil munafiqina bi sifatihim dhamima, bayan Allah yayi bayanin munafikai da munanan sifofinsu, zakara sifatil mu'minin, sai ya ambaci sifofin mu'minai alhamida abin yabo, ya ce wa minan nasi man yashri nafsahu butiga mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Dan uwa, wannan shine ƙarshen karatun yau insha Allah ta'ala. Nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.